Za a taka.
Damban dogon dogon Mai Takwasara nan da shi da Alasan.
Rabo ta ci, rabo ya ci, ga damban da taka. Dogon dogo.
Damban ₦100,000 kenan.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mura uban nan kai. Mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. Kashe ka ɗan gurmana. Kashe ka ɗan ɗakin gari. Fulato ɗakin gari.
Dogon dogo.
Kai, Fulato ɗakin gari. La ilaha illallah. Fulato ɗakin gari. Kashe ka ɗan ɗakin gari. La ilaha illallah. Ana da kiwa nabi. Mura Wallahi mutanen
Alasan da shi.
Wato damban ₦100,000 kenan, dogon dogon Mai Takwasara da Alasan.
Illallah Muhammadu Rasulullah. Rabo ta ci. Rabo ya ci Musa.
Auren tuna shi ma ranar Lahadi.
Shi kuma ƙarfe nawa?
Misalin ƙarfe 11 ne.
To, Allah ya sa. Ina za mu fara zuwa?
Ai tun daga mashin ko ina za mu ce ga sako daga can shagon Buhari ya ce a gaya ma Iro a yi adalci don kujerarka ta fara rawa.
Ƙarya kake, shagon Buhari. An yi minti 1 sauran guda uban da kai. Dogon dogo Mai Takwasara. Guda uban da kai. Allah san garkuwa Muhammad ya sanda. Rabo ta ci. Rabo ya ci. Gobe idan Allah
Wato Alasan din ba.
200,000. Dogon dogo Ali Ganin Bello, 200,000. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wai ni kaina. Dogon dogo Ali Ganin Bello, 300,000.
Dogon dogon Mai Takwasara.
Dogon dogo Ali Ganin Bello, 300,000 gobe. La ilaha illallah. Subhanallah. 300,000 gobe. Ali Ganin Bello, dogon dogo, 300,000 gobe. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kashe ka ɗakin gari. Kashe ka da wuta da fulato. Guda uban da kai. Ana da nabi. Kun yi minti 2, sauran ku minti 1. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Wai ni kaina. Ana da malami. Ɗakin gari. La ilaha illallah. Da fulato. Guda uban da kai. Labo ta ci. Labo ya guda uban da kai. Ana jefin jaha Musa. Musa.
Wannan da Wallahi dai.
La ilaha. La ilaha illallah. Wai ni kaina. Ga dabban nan ana ɗauki wani.
Iya faruwa.
Musa, sha ruwa a dawo, sha ruwa a dawo. Guda uban nan a ɗauki zanciya.
Ya saurara, mai kuɗi ko matsiyata, mai girma Sheikh Aminu Taurawa ya kirawo sallah, ya ce a je a yi sallah.
A kuɗin su yana nan, za a ba su kuɗin su, kwantar da hankalin su.
Allah ya